أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 30 ga watan uku, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Sha'abana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Zukhrufi, wato aya ta 16, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين.
Allah tabaraka wa ta'ala yana mai da martani ga waɗanda suka ce shi Allah ɗin ya haifi ɗa ko kuma yana da ɗa. Kuma sannan suka ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Allah ke ce musu amittakhadha, sai Allah ya riƙa, mimma ya khaluqu, daga abin da yake halittawa da kansa, banatin, ‘ya'ya mata. Yoyin Allah yana so ya ‘ya'ya, sai riƙi ‘ya'ya mata. Wa asfaku, ku kuma ya zaɓa muku, bilbanina, ‘ya'ya maza wanda kuka fi so. Kaga Allah ya ce ba daidai ba ne. Sai ya ce mana,
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Allah ya ce ku lura da irin bayanin da kuke wa Allah, a ce yana da ‘ya'ya mata, ku kuma kun fi son ‘ya'ya maza. Wa idza bushira ahaduhum, su masu irin wannan labari, Allah ya ce idan an yi albishir ga ɗayansu, bima baraba lirrahmani, ga abin da suka buga wa Allah matsalan na misali cewa Allah yana da ‘ya'ya mata, to da an ce masa matarsa ta haifi ‘ya mace, zalla wajhuhu, sai fiskarsa ta zamo muswadda, ta yi baƙi ƙiriransa ya ɓaci, hankalinsa ya tashi. Me yasa matarsa ta haifi ‘ya mace bayan namiji yake so? To kun san haka ko kuke ce Allah yana da ‘ya'ya mata? In ji Allah tabaraka wa ta'ala, wa huwa kazim, wannan da aka bashi albishir, wato matarsa ta haifi ‘ya mace, bayan fiskarsa ta murtuke, ransa ya ɓaci, sai ya zama wa huwa kazim, yana mai haɗe fushi. Ko da dariya zai yaƙe yake, yana tuna me yasa ya haifi ‘ya mace. To akwai wanda zai yi ya haifi ‘ya mace bai ji wannan abu ba zuciyarsa Allah yake nema. ‘Yan uwa musulmi, ashe kenan wannan ma akwai guji, ‘yan uwa musulmi. Sai ya ce mana,
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Afa man yunasha'u ko yunsha'u ko in mun dawo gida tsangaya kenan. Yanzu wanda ake kagan halittarsu tun asali, fil hilyati, a cikin kawa. Ita mace kawa kawai ta gada tun daga cikin uwarta. Yan uwa musulmi, tana fadowa za a huda kunne, bata san an huda ba, sai dai ta ji zafi. A huda nan, a yi kaza, malam, tun tana jinjira sai ka je ka samu an mata kwalliya fes. Ka je ka ga yadda mata suke wa ‘ya'yansu mata. To tun asali su kwalliya suka gada, ba su gaji saran daji ba, ba su gaji noma ba, ba su gaji abin da za a yi aikin ƙarfi ba, ‘yan uwa musulmi. Wa huwa, kuma shi wannan abin da suka jingina ma Allah, fil khisami, ko a wajen jayayya na musu ko na jayayya, ghairu mubin, ba za su iya bayyana jayayya ma ta kare kai ba. Da an fara magana ta ɗaya ta biyu sai ta fashe da kuka, magana ta kare. Allah ya ce to irin wannan za ku buga wa Allah misali da shi, ko kuma ku zaɓi ‘ya'ya maza wanda za su iya aiki, wanda za su iya komi. ‘Yan uwa musulmi, kun ji misalin da Allah yake yi. Yo, akwai wanda za a haifa masa irin wannan ɗin ya ji bai ji ya taɓu ba? Sai ya ce mana,
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا.
Ya ce mana.
أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Waja'alul mala'ikata, sun ma sanya mala'iku, allazina wa'yanda hum su mala'ikun ibadur rahamani bayin Allah ne. In mun zo karatun tsaye, in mun dawo gida tsangaya mu ce inda rahamani, waɗanda suke wajen Allah mai rahama, in ji Allah. Ashe kaga kenan sai Allah ya kira su allazina, bai kira su da matuntakan ba, sai ce allazina wa'yanda hum su ibadur rahamani bayin Allah ne ba ƴaƴan Allah ba. Ina suka sanya su cewa wai mata ne. To sai Allah ya tambaye su ya ce a shahidu khalqahum, sun halicci lokacin da ake halittar mala'iku ne suka ga Allah ya yi su ‘ya'ya mata suke ba da wannan labari, in ji Allah. Satuktabu shahadatuhum, da sannu a rubuta wannan shaida nasu, wa yus'aluna, kuma a tambaye su a ina aka yi haka. Malam ba sa na aka yi mala'iku. Sai ya ce
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون.
Wa qalu, sun ce law sha'a ar-rahmanu, gada Allah mai rahama ya ga dama, ma abadanahum, da ban bautawa mala'iku ba. Domin Allah zai tsaye da mala'ikun kansu ya ce a ha'ula'i iyyakum kanu ya abudun, ku mala'iku wannan mutanen da na haluce su ku suke bautawa. Mala'iku suka kuɓutar da kansu a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka Allah ya ce wa qalu, sai suka ce law sha'a ar-rahmanu, da Allah mai rahama ya ga dama, ma abadanahum, da ba mu bautawa mala'iku ba. Allah ya ce faɗansu cewa mala'ikun ma mata ne, malahum bi zalika min ilmin, ba su da wani sani a dangane da wannan. Yau ƙarya suke, ba sa nan akai mala'iku. In kun ba komi suke faɗa ba irin wannan maganar nasu illa ya suna, sai dai kardado kawai. Amma ba su da haƙiƙanin cewa Allah ya halicci mala'iku su mata ne. Sai ya ce mana
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
Am atainahum kitaba, Allah ce ko mun ba su wani littafi ne min qablihi, kafin zuwan wannan alqur'ani da yake wannan bayani, fahum bihi mustamsikun, wanda suka zamo suna riko da wannan littafi mai ba su irin wannan bayani? Babu, inji Allah. Sai ya ce mana
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Bal, Allah ya ce qalu, sun ce inna mu dai wajadana aba'ana, ba wani littafin da aka ba mu kafin zuwan Qur'ani mai wannan dokoki, wajadana aba'ana, mun samu ubanninmu ne akai, ala ummatin, akan wani addini, ai ala dinin shine umma a nan, mun same su akan wannan addini, wa inna mun kuma ala atharihim, akan abunda muka samu sun yi, shine atharihim, muhtaduna, muke koyi da shi. Kaji abin da halaka ya ce mana.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Ya ce mana. Allah ya ce wa kazalika, kamar haka ne dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ma arsalna, ba mu aiko wani manzo, min qablika, kafin kai mu aiko ka, fi qaryatin, a cikin wata alƙarya, min nadhirin, wani mai gargaɗi ba, illa qala mutrafuha, sai face mani imtan garin, wato masu kuɗi da masu mulki da manyan mukamai sun ce inna wajadana aba'ana, lalle mu mun samu ubanninmu da kakanninmu, ala ummatin, akan wannan addini wanda ka zo ka samu kai manzo. Abinda suke faɗa manzon kenan, Wa inna mu kuma ala atharihim, a bisa abin da suka yi na wannan addini muka iske shi, muqtaduna, muke koyi. Don haka ba za mu bi addinin manzon ba. Kowane manzo da ya zo, Allah ya ce Annabi Muhammadu an gaya masa irin wannan magana. Sai ya ce mana,
قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم.
Ya ce mana,
قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Qala, karatun tsaye kenan. Ya ce Annabi Muhammadu sai ya ce, awalau ji'tukum, koda na zo muku, bi ahada, da abun da yafi shiriya, mimma wajadtum alaihi aba'akum, fiye da abun da kuka riski ubannin naku akai, ko kuma kul kace in mun dawo gida kenan goni gali. Qalu, sai suka ce, to mu dai in ma kun zo mana da ka zo mana da abun da yafi abun da addinin iyayenmu din shiriya, inna bima ursiltum bihi, mu dai abin da aka aiko ku da shi ku manzanni, kafiruna, mun kafirta masa. Malam, kaji abin da manzanni aka musu. Sai ya ce mana,
فانتقمنا منهم.
Ya ce,
فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya ce Annabi, fantaqamna minhum, wannan al'umma sai muka azabtar da su irin azabar ramuwa ta intiqami. Fanzur, ka duba mana ka gani, kaifa, yanda, kana aqibatul mukaththibina, yanda ƙarshen masu ƙaryata annabawa ya kasance. Ƙarshen nan bai kyawu ba. Sai ya ce mana,
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون.
Wa idh qala Ibrahim, kuma Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, ka tuna lokacin da qala Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce li abihi, ga babansa Azara a wata sura, wa qaumihi, da jama'ansa, ya ce innani, lalle ni Ibrahim, bara'un, na kuɓuta, ba ni ba, mimma ta'buduna, abunda kuke bautawa, ba ni ba shi. Annabi Ibrahim ya faɗa wa babansa da jama'arsa. Sai ya ce mana,
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Ai ma a abudu shay'an aw ma a abudu ahadan illa allazi fatarani. Ba zan bauta wa komi ba, ba zan bauta wa kowa ba, illa allazi fatarani, sai wanda ya kago halitta na. Shine Allah ke inji Annabi Ibrahim. Fa innahu, lalle shi wanda ya kago halitta na Allah, sayahdini, da sannu zai shiryar da ni abin da zan bi, amma ba zan bi guma kanku da abin da kuke yi ba. Sai ya ce,
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Wannan kalma da Annabi Ibrahim ya faɗa ta tauhidi, Allah ya ce waje alaha, sai Allah ya sanya ta kalimatan, wata irin kalma ce mai nauyi, baqiyatan, mai wanzuwa daga nan har tashin kiyama, fi aqibihi, ko a bayan Ibrahim. Wato ko arne ko musulmi ya san Annabi Ibrahim mutumin kirki ne. Allah ya tabbatar da wannan kalmar nasa. Allah ya ce la'allahum yarji'una, ko zai yi zuriyan bayansa su komo kan addinin gaskiya. Sai ya ce mana,
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Bal, Allah ya ce a'a, mattatu ha'ula'i, ni Allah kaina na jiyar da wayannan daɗi, wa aba'ahum, da ubanninsu da kakanninsu suna nan a ciki, hatta ja'ahumul haqq, har gaskiya ta zo musu, shine littafin Alqur'ani daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa rasulun, da wani manzo, mubinun, mai bayyana gaskiya da ƙarya, mai bayyana halal da haram daga Allah, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce mana,
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Walamma ja'ahumul haqq, a lokacin da gaskiyan ta zo musu, qalu, sai suka ce, hadha, wannan abin da aka zo da shi, Alqur'ani fa suke magana, suka ce sihirun, sihiri ne, dabo ne, wa inna, lalle mu, bihi, game da Alqur'anin nan da Annabi ya zo da shi, suka ce kafiruna, mun kafirce masa. Imanan da Qur'ani tun daga farko shi hada rigima, har yanzu kuma shi ne. Sai ya ce mana,
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Imana idan Allah ya so mutum ya shiga wuta, Sai a aiko masa wanda ya rena, ya ce a ba aikin banza ni ba ruwana da shi ma, ai ƙarya yake yi. To shi kuma hanyar shiga wutansa kenan. Wa qalu, sai suka ce laula, mi ya hana in Allah na so ya aiko manzo, nuzila hadha alquran, a saukar da wannan alqur'ani, ala rajulin, akan wani mutum mai daraja, min alqaryataini, a tsakanin alqaryun nan guda biyu, azim, mutumin ya zama babba mai mulki daga cikin wannan alƙaryu, wato ko Makka ko Ta'ifa. Sanda aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, wayannan garuruwa su ne suke tashi. Suka ce inda Allah yana so ya aiko, to da a cikin alƙaryun nan zai duba wani babban mutum sai a naɗa shi manzo. To Allah ya ƙi, sai ya duba yatim, maraya, wanda ma kafin ma a aiko shi ba uwa ba uba, sun mutu tun yana yaro suka mutu. Kaga iyare ne kenan a ce shi za a aiko. Allah yake aiko babban mutumin da suke nema. Kaga sanadiyan tafiyar su wuta kenan. Yace mana
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Yace mana
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Yace
ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Da suke ba Allah zaɓi, ya kamata a samu wani babban mutum tsakanin alƙaryun nan biyu a naɗo shi, ba Annabi Muhammadu maraya ba. Ahum yaqsimuna rahmata rabbika, su ne masu rabon rahamar Ubangijinka ta naɗa annabta sai wanda suka dama? Allah ke tambaya. Allah ya ce nahnu, mu Allah da kanmu, qasamna, mun riga mun lissafa, mun kasama, mun riba, bainahum, tsakaninsu, mun riba, ma'ishatahum, hanyar rayuwansu. Kowa mun ba shi hanyar rayuwansa, ta wannan tafi wata wannan, ta wannan tafi ta wannan, fil hayati dunya, a nan rayuwar duniya, inji Allah. Da muka zo rabawan, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din, sai muka ɗaukaka wasu a sama da wasu, darajatin, wajen darajoji. Sai kana da gadara da kuɗi, in wani ya zo sai ka ce ga mai gida ya fito. Sai kana gaba gadara da sarauta, in wani ya fito sai ka ce ga ɗanka daɗe ya fito, dole kai ka kwanta. Mana haka Allah yake rubunsa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun raba tsakaninsu wajen rayuwansu, mun ɗaukaka wasu a bisa wasu, darajatin, akan darajoji. Ɗan uwa musulmi, yattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, don shashi su riki shashi leburori. Haka yake tafiya, ko ba haka ba ne? Kaga mai kuɗi yana zaune ana masa aiki, kaga basarake na zaune ana masa aiki, gashi nan dai mala, kaga ogogi suna zaune yara na musu aiki. Wato shashi su riki shashi leburori, ka yi aiki, su yi aiki a biya su samu abin da za su ci, su tafi gida suna murna yau sun yi ta. ‘Yan uwa musulmi, sai ya ce mana wa rahamatu rabbika, rahamar Ubangijinka, khairun, ay yafi duk abin da ake tarawa a duniya, mimma yajma'una, daga abin da ake tarawa a duniya. Samun rahamar Ubangiji ranar kiyama yafi duk abin da ake tarawa a duniyar nan, ‘yan uwa musulmi. Sai ya ce mana
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Walaula, Allah ya ce ba don ma ba, an yakuna nasu, mutane su kasance, ummatan, al'umma, wahidatan, guda ɗaya tal akan kafirci, a rasa ma musulmi ko ɗaya ba. Laja'alna, Allah ya ce da mun sanya, liman yakfuru birrahmani, ga wanda suke kafircewa Allah mai rahama, li buyutihim, ga gidaddajinsu, suqufan, rufin gidan kawai, min fiddatin, ayi shi na azurfa mai kyalli daga nesa, daga azurfa sai dinari. Wa ma'arija alaiha, matakalan gidan benayensu da za su hau su taka, Allah ya ce ya zaharu, da suke hawa su taka shi, sai mu sanya shi min fiddatin wa zahabi, ya zama na azurfa da zinari. To idan an yi haka, in ji Allah, sauran mutane za su zama kafirai, su ce ashe in kana musulunci ba abin da za a baka. Allah ce ba da sai mu azurta kafiran zalla kawai, In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wali buyutihim, gidaddajin su kuma su kafirai, abwaban.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
Wali buyutihim, gidaddajin su, abwaban, sai mu sanya musu kofofi irin na zinare da azurfa, wa sururan, da kuma wato abubuwa na farin ciki wanda za su more rayuwa, in ji Allah, wato da kuma matakala, wato da gadaje kuma iri-iri wanda za a yi shagali a more rayuwa, alaiha, wanda za su kishin yattaki'una, wanda za su kishingida kanta, sai mu sanya musu na zinare ne da azurfa. Allah ce to idan mun yi haka, masu ridda suna da yawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, don ya nuna maka ashe rayuwar duniya ba wani abu ba ne. Ko da Allah bai azurta ka ba, in dai ka bi shi ka tsare dokokinsa, a ranar alkiyama kai ne mai arziki. Yan uwa musulmi, sai ya ce mana
وزخرفا.
Imana sunan suran kenan.
وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا.
Ya ce mana
والآخرة عند ربك للمتقين.
Allah ya ce ba ma sai an lissafa, wa zukhrufa, da kayan kawa iri-iri na zinari da azurfa. Sura shine kan binta tace suratul zukhrufi. Allah ya ce wa in kullu zalika, dukkan wannan abin da aka lissafa maka bai zama komi ba, lamma mata'ul hayatid dunya, face amfani na rayuwar duniya kawai. In ma a cire ka a ciki ka bar shi, ko kuma shi a cire shi ya barka. Haka rayuwar duniya take, yan uwa musulmi. Wal akhiratu, amma lahira, inda rabbika, shi yafi alkhairi a wajen Ubangijinka, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, masu tsare dokoki. Sai ya ce mana
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Wa man ya'shu, duk wanda yayi dundumi ya makanta, an zikirin rahamani, gabarin littafin Allah mai rahama, gabarin ambaton Allah, to nuqayyid lahu shaytanan, ba za mu bar shi a baya ba, za mu gwama masa shaytani da zai ɓadda shi, fa huwa lahu qarin, ya zamo aboki gare shi daga nan duniya har cikin wuta. Duk wanda yayi watsi da littafin Alqur'ani, to ba za mu bar shi a ba, za mu kara masa shaytanin da zai gargada shi wuta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ƴan uwa musulmi, a lura da Alqur'ani, shine rayuwarmu, shine addininmu, shi za mu koma a mana hisabi da shi, ɗan uwa musulmi. Don wayan haka littafi maganan Ubangijinmu ne, kar mu yi wasa da shi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Wa innahum, lalle su shaidanun da za a gwama su, la yasuddunahum, za su riƙa kange su, su tsare su, su hana su an sabilillah, an sabili ko su hana su gane hanyar Allah, inji Allah. Kuma haka za su yi ta bankaura a bayan ƙasa, wa yahsabuna, suna zato, annahum, lalle su, muhtaduna, su ne kan shiriya. Sai bankauran banza kawai. Yau bankauran banza ne mana, baka shirye da littafin Allah ba, duk abin da ka shirya da shi ai bankaura ne, kuma ka yi zato kai ne mai shiryayye. Ya ce mana
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Hatta idza ja'ana, a karatun tsaye ko mu ko muka ce hatta idza ja'ana, eh kore ko, domin ai an gwama mutum biyu, eh haka ne ko, kowanne yana da ma'anansa. Hatta idza ja'ana, Allah ya ce zai gwama shi da shedani. To da shi da shedan in an gwama sun zama nawa? Yace to idza ja'ana, har lokacin da su biyun suka zo suka same mu, da shi mutumin da shedan da aka gwama shi. Qala, shi wannan da aka gwama wa shedan sai ya ce ya laita, ya kaito na, baini wa bainaka, ina ma da tsakanina da tsakaninka kai da aka gwama mu, bu'dal mashariqaini, tsakanin gabar da yamma ne. Wato farkon bangon duniya na yamma tsakaninsu ya zama kamar farkon bango na gabar, nisansu. To kaga masu ja'ana ai sun fito da inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka dai hatta idza ja'ana, har shi wannan da aka kanga masa shedan ya ɓadda shi daga duniya, ai ran da zai mutu shi kaɗai zai mutu.
Kuma da an tada shi, shi kaɗai zai tashi. Hatta idza ja'ana, har lokacin da ya iso mana a cikin wannan hali, qala, zai ce ya laita, ya kaito, baini wa bainaka, ina ma tsakanina da tsakaninka kai da kabar da ni, bu'dal mashariqaini, tsakanin nisan gabashin duniya da yammacinta. Allah dai a taƙaice yake, ko a wani hali, ko shi kaɗan ya zo aka gaya masa haka, ko da shaiɗan ɗin suka zo, fa bi'sal qarin, malam aboki dai yayi muni kawai a kware da gaske inji Allah. Fa bi'sal qarin, aboki dai yayi muni wanda zai gargada mutum wuta inji Allah. Yace mana
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Walan yanfa'akumul yawma, ay annadamatu, nadamar yau dai ba za ta amfani, don a filin kiyama ake amfani, me za ta yi amfanin? Ba za ta amfane ku ba nadaman ku, iz zalamtum, domin kun riga kun zalunci kanku da kanku. Annakum, lalle ku ko kun gama nadaman, fil azabi, a cikin azaban wutan jahannama, mushtarikuna, za a hada ku. To ina amfanin nadama? Sai ya ce mana
أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين.
Afa anta, yanzu kai annabi sallallahu alaihi wa sallama, tusmi'u summa, kai zaka iya riƙa jiyar da kurma? Ina malam, kurma baya ji, kurma baya ji ko ka kira shi. Hausawa sun ce kurma je kadansa menene? Foge. Da ka kira shi gara ka jefe shi, ka buge shi a baya, zai ce "Wuu!" Zai ce wa ya jefe shi. Amma don ka kwana kara kira, malam fa ba kurman da baya ji ba, wanda bai yadda da alqur'ani, bai sauraron qur'ani, Allah ya misalta. Malam, misali yayi muni. Aw tahdil umya, duk da wa'azinka annabi Muhammadu, zaka iya shiryar da makafi? Makafo ba fa wanda za a kama masa hannu a jab, a'a, wanda shi bai ruwansa da kallon alqur'ani, balle ya saurara, balle ya imani da shi. Malam, shine Allah ya ce masa makafo. Wa man kana, wanda ya kasance fi balalin, a cikin bata, mubinin, mabayyaniya a fili, annabi zaka iya shiryar da shi? Ya ce mana
فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون.
Fa in ma nazhabanna bika, annabi Muhammadu, idan mun dora tafiyar da kai, mun karɓi ranka annabi Muhammadu, kuma kai kana buri abinda suke maka na ɓacin rai, kana so Allah ya kawo ne bala'i ya kama su, kai kana kallo, to kar ka damu, idan ma mun tafiyar da ranka ba mu musu ba, in mun game a lahira, fa inna minhum muntaqimuna, mu za mu musu azabar ramuwa, sai mun nuna maka abin da za mu musu, kar ka damu annabi Muhammad. Sai ya ce mana
أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون.
Au ko kuwa ba za mu bari ma har aje kiyaman ba annabi, nuriyan naka, mu kora gwada maka, allazi wa'adanahum, abin da muka musu alkawari na azabtarwa, sai ka gani. Fa inna alaihim, mu akan su, muqtadiruna, masu yawan iko ne. Haka kuma aka nuna wa annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce wa laqad nasarakumullahu bi badarin wa antum azilla fariqan taqtuluna wa tasiruna fariqa. Rannan an guda wa annabi, hankalinsa ya kwanta, an kashe dukkan usul kufri, duk shugabannin kafirai wanda suka yi wa annabi walakanci a bayan ƙasa, ranar aka kashe su. Kuma tun daga nan musulunci yake yin gaba har yau, musulunci bai baya ba kuma, yan uwa musulmi. Sai ya ce mana
فاستمسك بالذي أوحي إليك.
Ya ce mana
إنك على صراط
Ya ce kai dai ya Rasulallahi, abin da nake so da kai, Allah sake gaya masa, fastamsik, kari kai riko katakan dami, ya ce billazi uhiya ilaika, da abin nan da na yi maka wahayinsa. Shine me kenan? Kaji abin da aka fastamsik, kai riko katakan, billazi, da abin da uhiya ilaika, aka maka wahayinsa. Idan ka riƙe shi annabi, innaka, lalle kai, ala siratin mustaqim, kana kan hanya madaidaiciya. Malam kaji, duk wanda ya riƙe alqur'ani yana kan hanya madaidaiciya. Rebu da wanda zai zo ya kafirta ka, kai ba kafiri ba ne. Rebu da wanda zai zo ya ce ka bata, kai ba bacece ba ne. Rebu da wanda zai zo ya ce maka jininka ya halatta akan riƙe alqur'ani, jininka bai halatta ba a wajen Ubangijinka. Innaka, lalle kai annabi, da riƙon qur'anin nan, ala siratin, kana kan hanya, mustaqim, miƙaƙƙiyar hanya.
Sai ya ce mana
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Wa innahu, domin shi alqur'anin da muka ce ka riƙe, Annabi Muhammadu, la dhikrun laka, shine daukakanka. Ah, yo in ba don alqur'ani ba, Annabi Muhammadu manzo ne? A ina mala. Qur'ani shine daukakanka ya Rasulullahi. Da shi ka zama manzon Allah, ka zama annabi, aka baka littafinka. Ashe la sharafun laka, la zikrun laka, la sharafun laka. Alqur'ani shine darajanka, Annabi Muhammadu. Wa liqaumika, kuma shine darajar mutanenka. Duk musulmin da bai riƙe alqur'ani ba, bai da daraja. Ya kware da gaske. Musulmin da bai riƙe alqur'ani ba, bai da daraja. To kuma ma in ba don qur'ani ba, musulmi shi musulmi ne? Ina mala. Kun ji darajojin da Allah ya mana. Alqur'ani shine darajar Annabi Muhammadu, shine darajar mabiyansa. Don in ba qur'ani, to kai baka san ma Annabi Muhammadu manzo ba ne, balle kai imani. Baka san ma addinin musulunci ba, balle ka gan shi kai imani. Alqur'ani ya zo maka da shi. Ashe wa innahu la dhikrun laka. Annabi Muhammad, alqur'ani shine darajanka, shine daukakanka. Idan ka fassara ma shine wa'azinka duk, wa li qaumika, da kuma jama'arka. Kuma ko a riƙe shi ko kar a riƙe shi, ko a yi imani da shi ko a ƙi imani da shi, ana tsaye da kiyama, wa sawfa tus'aluna, da sannu shi za a tambaye ku. Shi za a tambaye ku. Eh, bi Allah zai tambaye ku. Abinda ya aiko shi zai tambaya. Ya tambaye ka abin da bai aiko maka ba. Idan malami ya zo zai maka jarrabawa, idan ya maka jarrabawa a inda bai karantar da kai, ya zalunce ka. Eh, ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah ya ce alqur'ani shi za a tambaye ku, shi Allah ya aiko. Don haka ai ƙoƙari a karanta shi, a san me ya kunsa, a san dokokinsa, a bi dan uwa kafin kiyama ta tsaya. Sai ya ce mana
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Allah ya ce ma manzonsa Annabi Muhammadu kuma, ya Rasulullahi, was'al, ka tambayi, man arsalna, duk wanda muka aiko su, min qablika, kafin kai mu aiko ka, min rusulina, daga manzanninmu. Ka tambayi dalilin labarin manzannin da muka aiko. Ka taba ji a ja'alna, mu Allah mun sanya, min dunin rahamani, wani koma bayan Allah, alihatan, a matsayin abun bauta, yu'badu, wanda ake bauta masa in ba mu ba? Ka tambaya Annabi Muhammadu tarihin annabawan da muka aiko kafin. Ka taba jin mun aiko mun yadda a bauta wa wani Allah wanda ba Allah ba? Babu. Sai ya ce
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
imana. Mana in dai fa wa'azi ne na jan hankali, wannan sura ta mana. Yanzu za ta ɗauke mu zuwa ga tarihi. Allah ya ce, ya Rasulullahi, walaqad arsalna, lalle haƙiƙa mun aiko Musa, Annabi Musa, bi ayatina, da ayoyinmu guda tara kenan. Ɗan uwa musulmi, akwai hannu, akwai tauyewan ƴaƴan itace, haka ne ko? Akwai fari, akwai hannu, farin hannu, akwai tauyewan ƴaƴan itace, akwai kuma fari. Walaqad akhadna ala fir'auna bisinina wa naqasin min ath-thamarati. Kaga nan an samu ayoyi guda uku, guda huɗu ko? Sai fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi wad dama ayatin mufassalat, wanda in ka ƙirga za su baka ayoyi guda tara. To mun aika Annabi Musa bi ayatina, da wayannan ayoyinmu. Wayannan su aka aiko wa Fir'auna zuwa gare shi. Shi Fir'auna ma bai san an yi attaura ba, sai bayan Allah ya halaka shi. Da ayoyin wayannan aka je aka buga da Annabi Musa guda tara nan, kuma ya ƙaryata su, ruwa ya cinye shi. Annabi Musa ya haye. Bayan ya haye, wa jawaza nabi bani Isra'ila al-bahra fa atau ala qaumin yaqfuna ala asnamin lahu qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhaluna. Kaji sai bayan wannan tukunna sun haye, Annabi Musa ya je ya kafa su tare da Haruna, sannan Allah ya kira shi ganawa. Daga can Allah ya bashi attaura, ya zo wa mutanensa, ya samu Samiri ya ɓadda su, amma ya bar Haruna ya zama halifansa. Ɗan uwa musulmi, lokacin ba Fir'auna a duniya.
Fir'auna da wayannan ayoyi aka buga da shi bai yadda da su ba. To mun aika Annabi Musa da wayannan ayoyi ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, da jama'an shi fir'auna. Faqala, Annabi Musa ya ce, inni ni Musa rasulu rabbil alamin, manzon ubangijin dukkan duniya ne. Sai ya ce mana,
فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون.
Falamma ja'ahum bi ayatina, lokacin da Annabi Musa ya zo musu da wannan ayoyinmu, idza hum, sai ga fir'auna da jama'ansa, min ha, game da wayannan ayoyi da muka ba Annabi Musa, ya ba hakuna, suna kilkilewa da dariya. Yace, haba Musa, kai ne zaka zo ka ce ka zo da ayoyi? Allah ce dariya suke wa Annabi Musa. Yace, alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Wai Musa, ko ba kai ne aka haife ka nan kana ɗan tayi, muka tsince ka a kogi, ka zauna a cikinmu kana ɗan jariri, wa labista fina min umrika sinin, ka zauna shekaru da yawa daga cikin shekarunka a nan gidan namu, ba kai ba ne? Musa ya ce ni ne, amma Allah ya aiko ni. Magana ta ƙare. Ka ji abin da Fir'auna yi da wannan ya ce mana,
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها.
Eh mana.
وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
Wa ma nurihim, ba mu gwada ma Fir'auna da jama'arsa, min ayatin, wata aya ba ta farko, illa hiya akbaru min ukhtiha, sai face ta fi ta farko girma. In mun ɗauke masa mai dama dama ya ƙaryata, to sai mu kawo wanda ta fi ta girma da mu'jiza mu nuna masa. Allah ya ce wa akhadnahum bil azabi, da haka dai da ƙaryatawan su, Allah ya ce muka kama Fir'auna da jama'ansa bil azabi, da wannan azaba da kuke jin labari wanda ruwa ya haɗiye su, la'allahum yarji'un. Da wannan ayoyi a tauye musu wannan, a maida ruwan su jini, a maida wane ne, a ba su kurkwata a duka, la'allahum yarji'una, ko za su komo kan addinin Annabi Musa. Allah ya ce ba mu gwada musu wata aya ba face wanda za ta zo ta fi ta farko girma, inji Allah. Kai, wa laqad arainahu ayatina kullaha, dukkan ayoyin da muke gadara da su, inji Allah, Allah ya ce mun gwada wa Fir'auna, amma fa kadzaba, sai ya karanta wannan ayoyi ya Allah, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana,
وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
Sai mana. Wa qalu, sai su faɗa wa Annabi Musa a cikin izgilanci da dariya, ya ayyuha sahiru, ya kai mai dabo, mai sihiri, udu lana rabbaka, ka roƙa mana ubangijin naka, bima ahida indaka, saboda alƙawarin da ya maka cewa in ka zo da aya, in muka yi abunan, muka yadda muka yi imani da ita, za a kuranye. Wato ka roƙa mana ubangijin naka ya kwaranye mana wannan aya, bima ahida indaka, saboda alƙawarin da ya maka, idan ya kwaranye, inna na la muhtaduna, babu shakka za mu shirya mu bi addininka. Annabi Musa sai ya daga hannu ya roki Allah, sai a dage in kwarkwatan ne, in kwari kwaɗin ne sai a dage, in ruwan ne a dage ya koma ruwansa. Sai Musa ya yi addu'a an ɗage, sai a ce kai, wannan yaro da sihirin tsiya kake. Mala haka Fir'auna ya ta yi wa Annabi Musa alaihi salam. Sai ya ce mana,
فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
Falamma kashafna anhumul azaba, Allah ya ce lokacin da Annabi Musa ya roki mu yaye wannan azaba, muksan da muka yaye in, Allah ya ce idahum yanqusuna, sai kaga suna warware alƙawarin da suka yi wa Annabi Musa, inji Allah. Sai a sake kawo ta, ya ce mana,
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Ya ce mana, Wanada fir'aunu, fir'auna sai yayye kuwa fi qaumihi, a cikin jama'arsa, ga abin da ya faɗa. Qala, sai ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, alaysa li mulku Misra, mulkin Misra yau ba tawa ba ne? Babu shakka tashi ne yi ƙwarai da gaske.
Don mu'minun min ali fir'auna ma haka ya faɗa, yace mulki naku ne yau, amma fa man yansuruna min ba'sillahi in ja'ana. An yadda mulki, amma in azaban Allah ya turo mana ita, to wa zai kare mu? Babu. Yace alaysa li mulku Misra, mulkin Misra ba ƙarƙashi na take ba? Wa hadhihi al-anharu, wannan koroma, wannan kogin Nil da kuke ganin sa gashi kuna kallo, tajari yana gudana min tahati, ay min tahati mulki, yana gudu a ƙarƙashin mulki na. Malam kaji Fir'auna da ƙaryar tsiya. Shi bai san sanda aka yi kogin ba fa, kuma bai san ma irin gudun da yake ba wallahi. Amma ka duba yadda yake sai ya ɗauke hankalin mutanensa. Yace afala tubsiruna, ba za ku yi basira ku hankalta ba? Malam, da Allah ya tashi jarabtar Fir'auna, kogin Nil din ya kashe shi. Yace to kuma za mu najjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Kogin ya kashe shi, Allah ce kuma za mu tsare gangan jikinka ba zai lalace ba, don ka zama aya ga wanda suke bayanka, su tabbata ƙarya kake yi. Ya kana mulki da shi kashe kaka? Sai ya ce mana,
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Fir'auna ya ce am ana, ku mutane na ku hankalta ku duba, ni ne khairun fiyayye wajen kuɗi, wajen mulki, min hadha alladhi huwa mahin, wato daga wannan wanda yake walakancece gaba, wala yakadu yubin, wanda bai iya ma yayi jawabin da za a fahimta. Kaji Fir'auna fa abin da yake faɗa wa Annabi Musa, yace
فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة.
Na'am.
أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Falaula yace mi ya hana ma inda shi manzon ne na gaskiya, ulqiya alaihi asbiratun, a karatun tsaye in mun koma gida mu ce asabiratun, mi ya hana a jeho masa wata munduwa ko mundaye min zahabin, na zinari, a ce hannunsa nan zinari ne ke walƙiya, wato na hagu da dama, ƙafafuwansa mundaye ne na zinare yake walƙiya, wuyansa zinare, kambin kansa irin na Fir'auna ya zama zinari. Fir'auna ya ɗaga yana nuna wannan abu, suka yace to me ya hana shi Musa ya mallaki irin wannan adon da Fir'auna yake yi kenan? Yace a jefo masa irin wannan, au jaa ma'ahul mala'ikatu, ko in bai zo da mundaye sama da ƙasa na zinari ba, yazo mala'ika ya zo tare da shi, muqtarinina, suna bibbiyu. Musa in yayi magana mala'ika yace babu shakka gaskiya ne. Malam kaji Fir'auna fa, shi yasa ya tafi wuta ai. Sai Allah ya ce
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah ya ce da irin wannan maganganu da Fir'auna yake wa mutanensa, fastakhaffa qaumahu, sai ya sassaftar da hankalin mutanensa, fa ata'uhu, sai suka bi shi. Wannan jawabai da yake musu sai suka yarda da shi, in ji Allah. Innahum, lalle su, kanu, sun kasance, qauman, wasu irin mutane ne, fasiqina, fasikai, ay kharijina an ta'atillahi, wa'anda suka fice wa Allah da'a dan uwa musulmi. Sai ya ce
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين.
A kiyaye fushin Allah. Allah ya ce Annabi Muhammadu, kaji dai yadda aka goga tsakanin Musa da Fir'auna. Falamma asafuna, Allah ya ce lokacin da suka fusatar da mu. Malam, fushin Allah ai ba wasa ba. In taqamna minhum, sai muka musu azaban mai jin haushi, azaba irin wanda aka yi wa mutum reza so ya rama, to irin sa muka masa. Fa aghraqnahum, sai muka nutar da su ajma'ina, baki ɗaya a cikin ruwa. Sai ya ce mana
فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Ga fasalan nan, faja'alnahu, sai muka sanya su salafan, sun zama salafawa, sun wuce, an gama da su. Wa mathalan, muka sanya su suka zama misali, mugun misali, lil akhirin, ga wanda za su zo a ƙarshe. Don Allah so kan kasu iri na Fir'aunan nan. Mun yi misali ga na ƙarshe don kar su hau hanyar Fir'auna, inji Allah. Sai ya ce mana
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون.
Walamma duriba ibn Maryama, lokacin da aka buga misali da Isa ɗan Maryama, Idza qaumuka minhu yasuddun. Annabi Muhammadu, sai ga mutanenka suna kange mutane daga bayanin Annabi Musa alaihi salam. Mi suka ce?
وقالوا أآلهتنا خير أم هو؟
Suka ce
ما ضربوه لك إلا جدلا.
Wa qalu sai
بل هم قوم خصمون.
Wa qalu, sai suka ce, alihatuna, kai yanzu Annabi Muhammadu da ka zo ka hana mu bautar Lata da Uzza da Manata thalithatal ukhra, wayannan alloli namu, khairun, su suka fi alheri a bauta musu, am huwa, ko Isa dan Maryama? Ca nake ga waɗancan Isa ɗan Maryama suke bauta masa. To mu kuma ka zo ka hana mu, wato allolinmu masu daraja, masu tarihi, waɗanda manya-manyan mutane ne irin na da, ka zo ka ce kar mu bauta musu, ga waɗannan sun bauta wa Annabi Musa. In ji mutanen Annabi Muhammadu suka ce a alihatuna, wannan allolin namu, khairun, su suka fi, am huwa, ko si Isa? Allah ce ƙyale su annabi, ma darabuhu laka, ba su buga maka irin wannan misali ba, illa jadala, sai dai jayayya kawai. Yace mi? Bal hum, a su dai qaumun, mutane ne, khasimuna, masu jayayya da Allah ja'ija. Sai ya ce mana
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Ka faɗa musu ya Rasulallah, in huwa, ai ma huwa, shi Isa da suke magana ba kowa ba ne illa abdun, face baban Allah ne, ba abun bauta ba ne, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani bawa ne an amna alaihi, da muka masa ni'ima, muka masa baiwa, waje Allahu, ko muka sanya shi mathalan, ya zama misali na tashin alkiyama, li bani Isra'ila, ga bani Isra'ila. Wadin da ya zo musu kenan, ya rayar da mutum, a yi magana, ya yi kaza, ya yi kaza, mun sanya shi ya zama misali ga bani Isra'ila. Sai ya ce mana
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
Da suka ce au ja'a ma'ahul mala'ikatu muqtarinina, walau nasha'u, da mun ga dama, la ja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufuna, da sai mu sanya daga cikin ku mala'ikatan, da zama mala'iku, fil ardi, a bayan ƙasa, yakhlufuna, suke maye juna, kamar yadda muke haifuwa mu mutu, wasu su haifu, to da sai mu sanya mala'iku ne. To a irin wannan sai mu aiko mala'ika ya zama manzo, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Inda muna so mu aiko manzo, to da wala labasna alaihim ma yalbisuna, mutane sai mu shuɗanya, mu tufatar da su abin da muke tufatar da mala'iku, wato mala'ika manzon mala'ika. Amma yanzu ku mutane ne, manzannin ku mutane. Yan uwa musulmi, lokacin ya yi ko? Eh? A ƙarisa su ne? To mu je su mu mana.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون.
Wa innahu, lalle shi Annabi Isa, la ilmun, akwai inda aka ce la alamun, wato alama ce ko kuma sanarwa ne, ilimi ne, lissa'ati, na tashin alkiyama. Domin a tashin kiyama aka son za a wato tada mutum daga kabari a masa hisabi. To Annabi Musa Allah ya ce, Isa Allah ya ce yana tada macece yayi magana da shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fala tamtarun biha, kar ku shakkan tashin alkiyama, tana nan tana zuwa. Wattabi'uni, Isa ya ce ku zo ku biyo ni.
Hadha هذا صراط مستقيم.
Hadha, wannan bina da za ku yi kuma ku yardar tashin kiyama, kar ku shakka, siratun, shine tafarki, mustaqim, wanda yake miƙeƙe. Sai ya ce mana
ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين.
ya ce Wala yasuddannakum ash-shaytan, kada ku yadda shaytan ya kange ku, ya tsare ku, ya hana ku gane hanyar Allah. Innahu, lalle shi shaytan, lakum, a gare ku, aduwwun, maqiyi ne, mubinun, mai bayyana kiyayya a fili. Shaytan bai son ku tafi aljanna, wuta yake son ku tafi, Inji Allah tabaraka wa dan ne sumuni ko? To abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka faɗa daidai ni da ku Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da tausayinka da rahamarka da ya Allah. Allah abin da ke faruwa a wannan ƙasa ta mu Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kaɗe wannan fitina, ka kawo mana kwanciyar hankali. Matsatsi da ake ciki na rashin kasuwanci da kuma rashin abinci, Allah Ubangiji ka cire shi, ka kawo mana walwalan kasuwanci da ciniki mai albarka, ka kawo mana wadatar arziki da abinci. Allah Ubangiji muna roƙonka ƙasashe maƙotan irin su Nijar da sauran ƙasar musulmi su ma Allah ka masa ka albarka alqur'ani. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Albarka alqur'ani. Amin, amin, amin. Alhaji Muhammadu, Allah ya sa a mizani, Allah ya sa a mizani.